Aka duba ta inda yake bayan gida, sai aka samu gurin yayi rami. Jama'a, assalamu alaikum, barkanmu da kasancewa da ku a wannan tasha tamu mai albarka. Ni ce taku Ummi Muhammad, wacce kuka fi saninta, ko in ce wacce kuka santa da Zee Buhari. Wato yau mun ɗauko wani sabon labari ko kuma wani ɗan faɗakarwa akan abin da ya fi komai tafiya yanzu. Wannan abu ba wani abu bane, shine maɗigo. Wannan abu yanzu ya mamaye ko'ina, ba inda zaka je ba ka ji wannan al'amura yana gudana ba. Ya janyo lalacewar tarbiyyan 'ya'ya da yawa, daga maza har mata. Ɗan ƙaramin yaro ne yanzu kana kallon shi ya san abin da baka sani ba. Yarinya ce mace, ka ce bara ka barta da samari ba, to za ta haɗu da 'yan mata. 'Yan mata kuma masu wata irin aƙida. Abu ne za ka ji shi ana cewa har aure, har da aure a tsakani, ke da mace da mace. Ai bai kamata ba. Bayan mun riga mun san cewa wannan abu ba shi da kyau, me za ka gaya wa mahaliccinka ranar da ya tambaye ka akan wannan abin da kake yi? Kana cikin yin wannan al'amari ka zo ka mutu, me za ka ce? Tunda Allah ya ce mana ba kyau, mu yi haƙuri mu daina, ba kyau. Dama duk abin da aka kawo shi aka ce ba shi da kyau, to shaiɗan a nan ne yake iya zage dantsen shi ya taka rawar gani domin ganin cewar al'umma sun ba da hankali akan wannan abu. To shaiɗan ya yi nasara, ko in ce shaiɗan yana kan yin nasara akan wannan al'amari da yake kasancewa. Akwai wani labari fa da ya faru, ba wai bane, true life story ne shi ma. Akwai wata mata, ko in ce bazawara, aurenta ya mutu, tana da ɗanta guda ɗaya. So sai ta zo ta haɗu da wani, za mu kira shi bazawarinta kenan ko, yana zuwa gurinta, sai ya kasance wannan ɗa yana nuna mai so. Kun san an ce mai ɗa wawa, wai ko ba ka yi da mutum, idan kana yi da ɗan shi ka gama da shi. Idan zai zo haka zai kawo mai chocolate, biscuit, duk wani abu da yaro yake so. Shi kuma yaro haka yake. Da zarar za ka kasance in yau ka bashi kaza, gobe ka bashi kaza, jibi ba sai ka kira shi ba, zai taho gurinka. To haka wannan al'amari ya dinga kasancewa tsakanin wannan bazawari da ɗanta. Har ma ta kasance idan ya zo zai tafi da wannan yaron. Idan ya tashi dawowa da shi, za a kawo shi da tsaraba sosai. Yaro ya ta murna, uwa ma tana murna, tana ai ni na samu uban ɗa, wannan zai riƙe min yaro na, na san ba zai dinga tsangwamar ɗana ba, tun da gashi ji inda yake bala'in son yaron nan, ji inda yake nuna mishi ƙauna. Ana nan ana nan, wai rana ba ta ƙarya ko? Sai dai uwar ɗiya ta ji kunya. Yaro sai ya kama rashin lafiya, yana ta ciwo, yana ta ciwo, yana ta ciwo. An rasa meye yake damun wannan ɗan. An tambaye shi, an tambaye shi, bai san me zai ce ba. Ita dai uwa ta ga yaronta ba lafiya, har ta kai ga zuwa asibiti. Ana zuwa asibiti, wannan yaro ana duba jikin shi ko ta ko'ina. Sai aka duba ta inda yake bayan gida, sai aka samu gurin yayi rami. Wala iyazu billah.
Ya mai illa sosai, ya ma wannan yaron illa. Sai da aka zaunar da yaron nan da ƙyar da ƙyar aka tambaye shi, waye ya maka haka? Sannan ya iya faɗa. Yana cewa uncle ne, uncle ɗin da yake zuwa gurin mamana shine yake tafiya da ni. Idan ya tafi da ni zai je ya siya min chocolate, ya siya min biskit, har da nama ma yake siya min. Kuma ya ce idan na yadda na faɗa ba zai ƙara siya min ba. Da haka ya ja ra'ayi. To yanzu me za a ce ma wannan? Me za a kira wannan? Kuma kar ka manta fa, ta yiwu yana da nashi 'ya'yan a gida, amma kaga ya baro 'ya'yan shi a gida, ya zo ya ɓata ɗan wani. Shi ya san ko me zai faru da nashi 'ya'yan? Bai sani ba. Rayuwar shi yaya za ta kasance? Shin da ya ma wannan yaron abu mai kyau, idan ɗan nan ya girma zai manta da shi? To haka zalika yanzu ma ba zai manta da shi ba. Har duniya ta naɗe. Ko me sunan shi aka kira, sai wannan abu ya faɗo mai. Ita wannan uwar kuna ganin za ta iya auren shi? Ba za ta aure shi ba. Sabida ya lalata mata yaronta. Idan ba sa'a aka ci ba, da taimakon Allah, wannan yaro ya ɗanɗana garɗin wannan abu kenan. To me kenan? An ci baya ko an ci gaba? To haka su ma matan, za ka ga al'amura na kasancewa har a yi ta faɗa mace da mace, wai ba ta so ta ga kowa a kusa da ita. Akwai wacce har sai da ya ja mata matsala da mijinta. Mijinta na aure, kina gidan mijinki na aure, amma tana da budurwa, ko in ce tana da saurayi. Har cikin ɗakinta take zuwa. Har cikin ɗakinta take zuwa, har gadon aurenta. Su yi abin da ransu yake so. To mijin bai yarda da waiwai ba. Allah ya sa yana da irin wannan kamarar. Ranan kawai ya yi setin kamara, ya bar musu. Tunda dama ba matar shi ɗaya ba ne. In Allah ya yarda washe gari, ya zo ya tarar da abin da ya ajiye, ya duba, ya tabbatar da abin da yake zargi. Shin idan wannan mijin nata ya rabu da ita, za ta auri waccan ɗin ne? Idan ta aure shi, ta aure ta, za ta haifi yara a can? Ƙaddara ma tana ganin ita in ya rabu da ita ba wani abu ba ne. To don Allah me kenan za a kira wannan zaman? ‘Yar uwarki mace, ni abin da na sani shine kawai ƙawarki, ɗan shawara arziki, ɗan zuwa ɗan gidan biki, ɗan gidan suna, a ɗan yi magana. Shi sa yanzu yin ƙawayen ma illa ne. Kina zaman zamanki, sai ƙawa ta zo ta canja miki rayuwa. Haka na yi wata a WhatsApp. Kawai mun fara yin magana, sai ta turo min da wasu irin hotunan banza, sai na ce mata kai, sai buɗe bakinta sai take cewa, na san dai za ki ce ban yi kyau ba, amma zan turo miki wasu hotuna. Na ce a'a, ranki ya daɗe, kin san da wa kike magana kuwa? Sai ta ce wai ba Anti Jamila ba ne? Na ce ba ita ba ce fa, wrong number ne, ki ƙara duba number ki, ki tura message ɗinki direct ga wanda kike so ya gani. Ai nan da nan sai ta deleting wa'annan hotuna. Dan Allah dan Annabi ki yi haƙuri, dan Allah ki yi haƙuri. Sai na ce mata a'a, ba komai. Sai na ce mata amma dan Allah in tambaye ki, ke ɗin mata aure ce? Sai ta ce a'a, ni ba mata aure ba ce, ni budurwa ce, sorry, ni bazawara ce. Na taɓa yin aure, ɗana guda ɗaya.
Auren ya zo ya mutu. To ni a duniya na zo na haɗu da wata wanda ta dinga jin ra'ayina har ta koya min lesbian. Yanzu ni namiji baya gabana. Amma don Allah in ba za ki damu ba, ina so mu ƙulla ƙawance da ke. Na ce da ni? Sai ta ce, na ce you are highly welcome. Na ce mata amma zan yi ƙawance da ke, amma sai kin min alƙawarin cewa kin daina lesbian. Sai ta ce eh, zan yi ƙoƙari in daina, amma kin san sai a hankali. Na ce in kika sa a ranki za ki daina, za ki daina. Ta ce min to ba damuwa. An kwana biyu na ga ban ganta ba, can na mata magana. Ta ce min lafiya ƙalau wallahi. Na ce kwana biyu kin share ni. Wai a'a, ban share ki ba ne wallahi, kawai dai abin ne sai a hankali. Ta ƙara kawo min irin wannan zancen, na nunar mata duk ba zan iya ba. Shikenan sai ta rabu da ni. Ba abokiyar tafiya ba ce. Ta ɓata a hanya. To sabida haka mu yi wa kanmu faɗa. Mu san abin da in mun yi shi za mu ji daɗin shi ko a ina ne ya zama halak. Ba wai abin da Allah baya so ba. Abin da Allah baya so mu yi ƙoƙarin barin shi. Sabida haka ina kira a gare mu mata da maza, mu yi ƙoƙari mu yaƙi da shaiɗan, domin shaiɗan ne duka wannan. Kuma duk haɗuwar da suka yi daga baya sai kaga an wargaje, saboda ba haɗuwar Allah ba ne. Sabida haka mu yi haƙuri, mu yi haƙuri, ‘yan uwana ku yi haƙuri. A dinga cire abin a rai a hankali a hankali. In Allah ya yarda duk masu yin wannan abin, idan da za ka nutsu ka tambaye su, za su ce maka ba sa so, amma ba yanda za su yi. To ku dage da addu'a. Idan kuna ta addu'a kuka sa a ranku za ku daina, za ku daina. Amma idan kuka sa a ranku ba za ku iya dainawa ba, za ku iya dainawa ba. To na gode muku. Allah ya sa maganan nan, ko in ce ɗan faɗakarwar nan nawa, ya mana amfani da ni da ku baki ɗaya. Allah ya sa mu haɗu a kashi na gaba. Allah ya sada mu da alkhairi. Salamu.